Assalamu alaikum, kamar kullum Ambassador Okasha OWB, yau na zo da ɗan wani tunasarwa ne ga gwamnati. Kamar yadda abubuwa suke ta faruwa shine akwai abu da ya kamata a ɗau mataki a kansu da dama, wanda kuma gwamnati ta yi burus. A ganina ba iya 'yan Boko Haram ko kuma 'yan garkuwa da mutane su ne waɗanda kaɗai harkar tsaro ya shafa ba. Harkar tsaro ya shafi 'yan sara-suka da suke cikin gari suke addabar mutane. Matakin da ya kamata a ɗauka, akwai matakai da yawa da ya kamata gwamnati ta ɗauka, wanda kuma ita ce ya kamata ta daƙile wannan abun, ba zuba ido ya kamata ta yi ba. A maganan gaskiya akwai matakai. Mataki na farko shine masu unguwanni da iyayen yara. Idan gwamnati ta ce yau duk mai unguwa da aka yi kisa a unguwanka, duk mai unguwan da aka kisa a unguwansa za a kama shi, shi za a kama ya fito da yaran da suke wannan kisan, to wallahi na ga wannan abin zai sauƙi. Sannan kuma akwai unguwanni da dama da aka ga matasa suna zaune barkatai, ba sa aikin komai, tun daga safe har dare a ƙofar gidan iyayensu suke zama. Iyayensu suna kallo suke zaune a gun, sai mai keke napep ko mai mashin ya zo wucewa su nuna su ce ɗan wancan ɗan anguwa kaza ne, kawai sai su kashe shi, kuma iyayensu suna kallo. Wallahi wannan abu babban barazana ce, kuma iyayensu suna da laifi a cikin wannan al'amari. Wallahi ya kamata a hukunta su, a hukunta iyayensu da masu unguwannin waɗannan unguwanni. Wannan ba abu ba ne na wasa, ko ba haka ba ne? Sara suka ai ba wasa ba, ba hauka ba ne. Me ya sara suka in banda jahilci? Wallahi jahilci ne wannan abu. Ya kamata gwamnati ta hukunta masu unguwannin da waɗannan abu yake faruwa a unguwansu. Idan aka yi wannan mataki, aka ce ta masu unguwanni za a ringa gano wannan yara, ai duk sun san su kuma za su kamo su. In ba a kama yaro ba, a kama mahaifinsa, an sani. Me dalilin da zai sa mutane yara su ringa zama a cikin layi kawai ba sa sana'an komai, sai wasu sun zo wucewa 'yan wasu unguwa sai wani ɗan unguwa kaza ne muna faɗa da su, a kama mutum a kashe? Ya kamata a sa hukuma ko SARS a dawo da su, su ringa zagawa. Duk yaron da aka ga yana zaman banza baya aikin komai, kawai a kama shi, is an exhibit. Wallahi tallahi, kamar yadda ake zuwa ake sa 'yan sanda a bayan gari ko wasu gurare da ake sai da ƙwayoyi, to ya kamata irin wayannan unguwannin ma a saka matakan tsaro su ringa patrol da rana, duk yaron da suka gani yana zaman banza su kama shi. Wannan abu ne wanda ya kamata a yi, wanda kuma ya kamata a ɗauki mataki, kuma gwamnati ne za ta ɗauki wannan matakin. Wallahi abubuwa ne masu razanarwa sosai. Yanzu kisa kala-kala aka yi su, an yi kashe-kashe da dama, don baran kira suna unguwanni ba, amma kowa ya riga ya sani. Akwai unguwannin da matasa ba sa sana'a, sai dai su zauna a layi suna nuna wannan ɗan unguwa kaza ne, a je wannan unguwa, ko kuma cikin dare ka ga mutane yara sun kai 50 sun yi zuga, suna bin gida-gida suna sace-sace suna ƙwace. To wannan babban barazana ne a nan cikin jihar Bauchi, a nan cikin garin Bauchi, ko ba haka ba ne? Sannan kuma ga harkar tsaro da taɓarɓare a ɓangaren Ningi da wasu baƙi suka zo suka ɓata ma, suna so su gurɓata mana jiha. Bisalam, Okasha OWB Ambassador.